Kada ku manta ku danna subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da labaran Kannywood a kan lokaci. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Wanda muke karanto muku littafi mai suna Ga Irin Ta Nan, littafin shahararriyar marubuciya wato Binta Umar Abbale. Inda za ku ci gaba da kasancewa tare da ni Saminu Suleiman, wanda ake kira da Saminu Algaita.
Sai kuma ni Faridan Abba da nake karanta muku. Kada ku manta ku danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya inda muka ji cewar ya ce ai kuwa za ta gane kuskurenta Murja, babu wata mace da zan aura ta taka martabarki. Ban nuna mata kuskurenta ba, saboda haka na bar ɗakinta har sai na koya mata hankali. Murmushin samun nasara ta ce, haba Abban Yusra, ka yi haƙuri don Allah ka koma ɗakin. Kaga amarya ce, ka ci gaba da rarrashinta.
To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba.
Hannu ya ɗaga mata ya ce, Murja, kin san bana magana biyu ko? Saboda haka ki bar maganar kawai, ni nake auren Sa'ida ba ita ke aure na ba. Don haka zan nuna mata cewa ni cikakken namiji ne. Ta ce to shikenan, tunda ka ce haka sai dai na ce Allah ya kyauta ya rufe asiri. Shiru ya bai amsa ba, yana ta wani muzurai kamar gaske. Na yi ta tsammanin dawowarsa ɗakin na ji shiru, cikin takaici da baƙin ciki na kwanta, da ƙyar bacci ya ɗauke ni. Na ɗauka da safe zai shigo mu gaisa, na ji shiru har 10:30 babu labarinsa. Falon na fita shiru, matar gidan na sama, yara kuma sun tafi makaranta. Jiki a saɓule na zauna gurin cin abinci. Haka na yini cikin ƙunci da damuwa, ga Khalid ya ishe ni da kiran waya, lallai sai na bashi Gwaggo sun gaisa, sai da na yi masa jan ido. Sannan ya rabu da ni, muka rabu cikin jin haushin juna.
Haka na ci gaba da kasancewa a gidan Alhaji Nura tsawon sati guda, babu wani zaman arziki a tsakanina da shi. Tun ranar da muka yi musayar yawu da shi bai sake shigowa ɗakina ba. Haka kuma idan zan gan shi a falo na gaisar da shi, baya ko kallon inda nake, barantana ya amsa min gaisuwa ta.
Sosai na shiga cikin tsaka mai wuya, nadama mara amfani duk ta buwaye ni, gaba ɗaya kaina ya kulle, na rasa wani irin tunani zan yi. Ranar Lahadi na san baya fita kasuwa da wuri, sai na fito falon na same su suna zaune suna hira. Na zauna kan kujerar da ke fuskantar su a natse na ce, Anty Murja, kin tashi lafiya, ya kwanan su Yusra? Ta amsa fuska a sake kamar ko da yaushe. Kallon sa na yana duba jarida, wanda zama na a gurin ne ya sa shi ɗaukar jaridar. Barka da asuba Alhaji. Ciki ciki ya amsa, hankalinsa na kan jaridar. Na ce ina so zan yi magana da kai. Ba tare da ya kalle ni ba ya ce,
Faɗi mana, ina sauraron ki.
Shiru na yi na minti 2 kafin na ce, akan maganar aiki na ne. Dama hutun sati 2 suka bani, to kaga yau sati na uku ban je ba, shine nake so insha Allah gobe zan koma bakin aiki.
Ina so ki sani Sa'ida, babu maganar zuwa aiki a gidana tunda dai ban gaza da komai ba. Saboda haka ki ajiye maganar zuwa aiki a gefe. Matuƙar ni nake auren ki to na soke maganar zuwa aiki a gidana.
Wani irin gumi ya shiga yanko min, murya na rawa na ce, Alhaji, wannan wace irin magana ce? Kada ka zama ƙaramin mutum mai magana biyu. Ya za mu yi da wajewa da kai kafin mu yi aure, amma sai bayan buƙatar ka ta biya sai kuma ka canja magana. A fusace ya ɗaga min hannu da faɗin,
Sa'ida, me kike so ki mayar da ni ne? Wato ni ne ma nake magana biyu?
Cikin rawar baki na ce eh haka. Barin makauniya ya yi a fuskata, na sa hannu na dafa kumatuna. Ina mamakin sanda ya zo inda nake har ya samu nasarar marina. Yana tsaye a kaina yana huci da kumfar baki sai bambami yake, ita kuma gwanar tasa tana rirriƙe shi tana ba shi haƙuri da faɗin, haba Sa'ida, ashe haka kike da tsayayya? Me ya sanya za ki dinga jayayya da mijinki? Cikin ɓacin rai na miƙe tsaye da faɗin, kin ga saurara Anty Murja, ni fa ba ƙanƙanuwar yarinya ba ce ballantana ki dinga wasa da hankalina. Duk abin da yake faruwa a gidan nan da sanya hannunki a ciki. Saboda haka ki yi shiru da bakinki, bana son munafurci. Kalar tausayi ta koma da faɗin, Sa'ida, ni kike kira munafuka? Cikin rawar murya na ce idan ba ita bace mece ce? Marin da ya ƙara kawo min na kauce da sauri ina kallon sa, hawaye na ambaliya a fuskata na ce, wallahi da na san kai mijinta ce ne a gidanka da ban aure ka ba. Yana numfarfashi ya ce ki fice min daga gidana. Da sauri ta ce subhanallahi Abban Yusra, kada ka yanke wannan hukuncin.
Rai a ɓace ce, Murja, na faɗa miki babu wata mace da zan aura ta taɓa martabarki in ci gaba da zama da ita. Matuƙar Sa'ida tana son ta ci gaba da zama da ni to sai ta baki haƙuri.
Na dinga kallonsa ina mamakin maganarsa, wato sai na bata haƙuri sannan zai zauna da ni lafiya. Kallo na yayi ya ce, ki bata haƙuri ko ba kya ji ne? Kaina kawai na girgiza ba tare da na ce komai ba, na kaɗa kaina na bar gurin.
Ɗakina na shiga na zauna, kuka ya ƙwace min, na riƙa yi ina girgiza kaina. Wannan abin takaici har ina. Lallai ya zama dole a gare ni kuma ya zama wajibi na bar masa gidansa, domin ba zan zauna baiwa wata 'yar iska haƙuri ba.
Sai da na ci kukana na ƙoshi tukunna na shiga toilet na wanke fuskata, kayana na haɗa cikin akwati na sa hijabi na fito. Har yanzu suna zaune a falon suna mayar da magana, kai tsaye hanyar fita na nufa. Ina ƙoƙarin buɗe ƙofa ta zo ta riƙe akwatin hannuna. Haba Sa'ida, me ya zafi haka? Dan Allah ki yi haƙuri kada ki tafi, abun kunya ne a ce aure sati 3 kacal har an fara yaji, sam bai dace ba. Akwatin kayana na fizge daga hannunta na ce, Anty Murja, ai zama da Alhaji Nura sai ke, kamar yadda ya faɗa cewa komai naku a tsare yake ke da shi, to bai kamata wani ya zo ya rusa muku tsari ba. Kamata ya a ce ku biyu kacal za ku zauna sai 'ya'yanku. Girgiza kanta ta shiga yi kamar wata mutuniyar arziki, sai haƙuri take bani, shi kuma yana zaune ƙyam a kan kujera. Na ɗan hango nadama a fuskarsa, amma tsabar girman kai ya hana shi ya yi magana. Ganin ta juya ta ne masa magana ya sa da sauri na ƙwace akwatina a hannunta, na buɗe ƙofa da sauri na fita.
A can kuma ɓangaren gidan su Goggo, Goggo na zaune a tsakar gida da kayan kaɗi a gabanta. Gefe guda kuma tana sauraron rediyo. Tashar Freedom Radio take saurare, suna gabatar da shirin Barka da Hantsi. Ummatu na zaune a bakin rijiya tana wanke-wanke, suna hira ita da Goggo. Yanzu tsakanin Ummatu da Goggo an daina rigima, kullum cikin farin ciki suke. Suna hirar rabuwa da Sa'ida da kuma Khalid, kullum suna ɗauke da alhinin rabuwar tasu da su.
Gwara Khalid suna gaisa da shi, dan da ya gaji da kiran wayar Sa'ida tana yi masa yawo da hankali, kawai sai ya yanke shawarar kiran wayar mahaifiyarsa su gaisa, sannan ta ba Gwaggo ita ma su gaisa. Khalid bai samu damar zuwa gidan ba saboda yanda Oga Labaran da sauran abokanansa suka taushe shi game da nuna mishi muhimmancin abin da ke gabansu. A cikin satin da ya gabata, Mrs. William ya zo daga America, aka gabatar da shahararren wasan da ya ɗaukaka ƙungiyar Kano Pillars. Khalid da shi da Ahmad Musa sun yi ƙoƙari sosai kuma sun zama zakaran gwajin dafi, domin su ne suka cinye kofin da kowane tim suke ƙwaƙwa. Oga Labaran tamkar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha saboda tsabar murna da farin cikin ƙungiyarsa ta cinye kofi. To wannan dalilin ne yasa bai samu damar zuwa gidan ba a lokacin da ya faɗa zai zo, sai yanzu da hankalinsu ya kwanta suka shirya tafiyar shi da Salmanu.
Sallamar ta ce ta katse musu hirar da suke yi. Gwaggo ta amsa sallamar tata jiki a saɓule, suka bi ta da kallo, musamman ma yanda suka ganta ɗauke da akwati a hannunta. Har ta zo ta wuce ta cire takalmanta ta shiga ɗakin ba tare da ta ce musu komai ba.
Ummatu ta ce, Gwaggo, anya lafiya kuwa Sa'ida ta shigo jiki a saɓule ga kuma akwati a hannunta? Gwaggo ta ajiye makaɗin hannunta ta yunƙura da nufin miƙewa ta ce, a'a Rabi, ai wannan zuwan na Sa'ida ba na lafiya ba ne. Kina ganin ta shigo gidan kai tsaye ta shiga ɗaki, bari na bi bayanta. Ummatu shiru ta, jikinta duk ya mutu. Kuka ta shiga ta same ni ina yi, a sanye ta tsaya kaina da faɗin, Sa'ida, me yake faruwa? Kada ki ce min Alhaji Nura ya sake ki bayan ya tabbatar da babu butulci a tare da ke. Kaina na girgiza na ce, Gwaggo, Alhaji Nura ba shi da kirki, ashe mijin ta ce ne a gidansa sai abin da matarsa ta ce da shi. Ajiyar zuciya ta sauke ta nemi guri ta zauna da faɗin, wallahi na ɗauka ko saboda rashin butulci ne ya koro ki gida, ashe ba wannan matsalar ba ce. Girgiza kaina ne na ce, ba wannan matsalar ba ce Gwaggo. Tiryan-tiryan na faɗa mata dukkanin abubuwan da suke faruwa, ban rage mata komai ba. Gwaggo ta dinga mamaki tana girgiza kanta ta ce, ashe duk kirkin matar nan da jama'a suke faɗa na gaibu ne, ashe fuska biyu gare ta. Na ce, wallahi kuwa Gwaggo, Anty Murja muguwar makira ce, shi kuma kamar tsoronta yake, duk abin da ta ce shi ne daidai, wai dole sai na ba ta haƙuri sannan zan zauna a gidan. Gwaggo, babban abin da yake tayar min da hankali na shine maganar gurin aiki na, wai bai yarda na ƙara zuwa ba. Gwaggo shiru tai tana girgiza kanta gami da jajanta al'amarin.
Gwaggo ta ce, ki haƙuri yanzu, ki shiru ki daina kuka, za mu jira Ibrahim ya dawo mu ji hukuncin da zai yanke game da al'amarin. Amma gaskiya Alhaji Nura ya bani mamaki, ashe mace ke juya shi? Na ce, baki ma sha mamaki ba Gwaggo, sai kin ga abin da idanunki. Shiru ta yi tare da faɗin, to Allah ya kyauta, Allah ya sa ya zama jajirtacce a gidansa. Na yi shiru ina tunanin abin da zai biyo baya.
To ko da kawu ya dawo ya samu labarin abin da yake faruwa, shi ma ransa ya ɓaci sosai da irin abin da Alhaji Nura yake a gidansa. Ya kalle ni cikin kula ya ce, ki yi haƙuri kin ji ko, yanzu za mu jira zuwansa. Shi ma mu ji da abin da zai zo, amma maganar zuwa aiki ki ajiye ta tunda dai baya so sai ki haƙura. Cikin kuka na ce, kawu, ya za a yi na saki aiki na bayan kafin an mu sai da muka yi da wajewa da shi ya amince zan ci gaba da aiki na, sai kuma yanzu ya zo ya canja magana?
Sa'ida, ki kwantar da hankalinki, aikin nan ba dole ba ne. Tunda Allah ya rufa wa mijinki asiri, sai ki kwantar da hankalinki ki zaman aurenki lafiya. Ni dai ina ganin hakan shine shawara ingantacciya.
Hawaye na share ina jin wani irin ɗaci a maƙogwaro na, anya kuwa zan iya haƙura da aiki na kuwa? Washe gari da sassafe Ummatu ta shigo da waya a hannunta tana faɗin, Gwaggo, Khalid ne ya kira yanzu yanzu yake shaida min cewa yana kan hanya. Cikin farin ciki ta miƙe zaune tare da karɓar wayar tana dubawa kamar wacce za ta gan shi a cikin wayar, sai washe baki take da faɗin, Allah ya sauke shi lafiya, kamo min shi mu gaisa. Ummatu ta karɓi wayar da faɗin, lokacin da ya kira babu network sosai, da ƙyar ma na ji abin da yake faɗa, amma bari na sake kiransa na ji. Wayar ta dinga katsewa, ta kalle ta da faɗin, ta ƙi shiga wayar, bari idan an jima sai mu sake gwada kiransa. Ta ce, to shikenan. Ummatu fita ta yi daga ɗakin cike da farin ciki, ita kuma ta shiga kiran sunana. Sa'ida, kina ji ko Khalid na kan hanya? Shiru na yi mata, gabana in banda faɗuwa ba abin da yake sam. Bana so yaron nan ya zo ya same ni a gidan. Idona na buɗe da faɗin, Gwaggo, na ji, Allah ya kawo shi lafiya. Ta amsa tana ‘yar dariya haɗe da faɗin, ni kuwa da me zan tarbi yaron nan? Shiru na yi mata na ce shiru na yi mata ta ce, Sa'ida, kina ji na ina magana ko? Na ce miki me kike gani zan shirya wa Khalid na tarba? Na ce ki masa girki mai daɗi mana, amma ki sa nama, kin san halinsa kamar kure haka yake. Dariya ta sa da faɗin, ni ko yaushe zan kasa fito da kuɗi na siya naman miya, bari an jima kaɗan sai na je gurin Isiyaku mai kayan miya na yi cefane. Cikin zuciyata na ce, aiki ya same ki. Kawu ne ya ɗaga labulen ɗakin da sallama a bakinsa. Gaba ɗaya muka amsa, na miƙe zaune ina gaida shi. So kawai nake na ji ya yi magana akan Alhaji Nura. Kayan ti ɗin da ke hannunsa ya ajiye kusa da Gwaggo da faɗin, Gwaggo, ga kayan shayi nan, yanzu Rabi za ta kawo muku ruwan zafin sai ku haɗa ku karya. Ta ce, Ibrahim, me zan sanya ka yi asarar kuɗinka? Ka san ni fa bana ra'ayin cin wannan fulawar. Ɗaure min ciki take. Ya ce, Gwaggo, yau dai ɗaya ai sai ki daure ki sha saboda Sa'ida ya sa na ce yau Rabi ta yi muku shayi. Na ce, kawu, ni ma zan fi sha'awar kunun ai. Ya ce, to babu laifi, Allah ya kai mu gobe sai a yi miki. Ƙoƙarin fita yake Gwaggo ta ce, Ibrahim, ɗazu Khalid fa ya kira wayar uwarsa ya ce yana kan hanya. To a nan za mu tsaya a cikin wannan labari namu mai suna Ga Irin Ta Nan, wanda Binta Umar Abbala ta rubuta. Ni ce taku a kullum Faridan Abba.
Tare da ni Saminu Suleiman wanda ake kira da Saminu Algaita. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa mana ƙararrawar sanarwa a cikin sabuwar tasharmu mai suna Farin Ciki Hausa Novel.